Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na tunanin sayar da ɗan wasa Neymar ɗan ƙasar Brazil a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, inda ake alaƙanta ɗan wasan da yiwuwar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, duk da akwai yiwuwar akwai wasu ƙungiyoyi a gasar Premier da ke duba yiwuwar sayen ɗan wasan na gaba na ƙasar Brazil, inji jaridar Mirror. Ɗan wasa Lionel Messi na son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma kuma ƙungiyar na buƙatar ta haɗa fam miliyan 88 ta hanyar sayar da 'yan wasanni ko kuma ta wata hanyar domin samun kuɗi don ɗaukar ɗan wasan kaftin na tawagar Argentina, inji jaridar Mail. Harry Kane na cikin 'yan wasan da Bayern Munich ke son zawarci a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, amma kuma ana ganin kaftin ɗin na ƙasar Ingila ba ya son komawa wata gasa, inda ya fi son tsayawa a gasar Premier League, inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke zawarcinsa. A nan kuma, Juventus na shirin sayen ɗan wasan baya na ƙasar Senegal Kalidou Koulibaly, wanda ba ya jin daɗin zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tun bayan komawarsa ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Liverpool ta fara haƙura a kan matashin ɗan wasan baya na ƙasar Croatia, wato Josko Gvardiol mai shekaru 21, saboda tana ganin farashin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta sa masa ya yi yawa, inda ƙungiyar take buƙatar fam miliyan 80 domin sayar da ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Manchester City na shirin sayen matashin ɗan wasa na baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Aaron Hickey na ƙasar Scotland mai shekaru 20, wanda aka yi masa farashin fam miliyan 30. A nan kuma, tsohon kocin Sipaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Luis Enrique, ya fice daga cikin waɗanda ake nema aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. 'Yan wasan Chelsea na farin ciki da cewar wataƙila kociyan Tottenham Mauricio Pochettino shi ne zai zama kociyan nasu a nan gaba. Arsenal da Chelsea da kuma Liverpool sun bayyana sha'awarsu a kan matashin ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia Yunus Musah, ɗan Amurka mai shekaru 20. A nan kuma, Roberto Firmino ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Ɗan wasan na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil Roberto Firmino ya ƙi sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda ɗan wasan ake ganin zai bar kulob ɗin a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, wanda kwantiraginsa zai ƙare. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara ƙoƙarin gano abin da za ta yi domin sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma kaftin na tawagar, wato Harry Kane, domin duk yadda za ta yi ta yi domin kawo ɗan wasan filin wasa na Old Trafford, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Labarin da yake fitowa a yanzu shine ɗan wasa Lionel Messi ya ziyarci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu haka. Rahotanni da dama a farkon wannan makon sun bayyana cewar Messi zai zo Barcelona kuma zai gana da tsoffin abokan wasansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare da warware wasu matsalu da suka fuskanci ƙungiyar tun bayan barinsa ƙungiyar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Duka hakan na faruwa ne bayan da ake alaƙanta Lionel Messi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta buga wasanta na FA na semi-final da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a jiya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United aka buga wasa inda aka tashi babu ci tsakanin ƙungiyoyin, sai dai an tafi bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi nasara. Nasarar hakan ce ta sa za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, abokiyar dabonta, inda za su buga wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA a ranar 3 ga watan Yuni mai kamawa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kociyan Manchester United Erik ten Hag ya ce Manchester suna buƙatar ɗan wasan gaba wanda ya ƙware gun zura ƙwallaye a raga saboda muna da ƙarfin tura ƙwallo cikin yadi na 18, don haka muna buƙatar ɗan wasan gaba gogagge wanda da mun tura ƙwallo zai shigar da ita komar kifi, kamar yadda mai horarwar ya bayyana. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United an bayyana cewa ƙungiyar za ta saida 'yan wasa aƙalla 15 a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, ciki akwai Harry Maguire, Akwai Martial, akwai Lindelof, akwai McTominay da kuma ɗan wasa Fred da kuma Jadon Sancho, sai Alex Telles da kuma Hannibal da Bailly da kuma Henderson, sai ɗan wasa Williams, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma Moises Caicedo ya ce, "Zan so in yi wasa a Real Madrid, wannan shi ne mafarkina a kodayaushe." Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Liverpool da Arsenal duka suna zawarcinsa ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, ɗan wasan ɗan ƙasar Ecuador, kamar yadda ya bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta ce a shirye take ta sayar da ɗan wasanta Joao Felix na ƙasar Portugal ga kowace ƙungiya, amma banda Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar Real Madrid za ta sa ɗan wasan Brahim Diaz a cikin cinikin da take so na ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Real Madrid za ta sayi ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Reece James domin taimakawa a gurbin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa wanda ke samun rauni, wato Carvajal, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.